To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri mai albarka, shine shirin Abinci Magani. A yau, kamar yadda muka yi a wancan sati abin da ya shafi zogale, to za mu taɓo abin da ya shafi abin da ake kira alayyahu. A Larabci Laraba suna kiran shi sananka, ma'ana sinun da nunun guda biyu sai kuma kha'un. Shi wannan ganye ne wanda yake mai albarka, wanda da akan same shi ba tare da an shuka shi ba. Mu can a Hausan mu ta Sokoto mukan kira shi rukuɓu, amma maras ƙaya, domin kala biyu ne. Akwai wanda shi ke da ƙaya kuma yakan fitar da zangarnuwa kamar zangarnuwa irin misali yadda gero yake fitar da zangarnuwa har ma ya ‘ya'ya. To shi mukan ɗebe shi a dafa shi a ci, kuma akan haɗa shi da tafasa don ya dahu. Shi sunansa rukubu. Amma wannan ana kiransa alayyahu domin ana yin sa ne a cikin lambu, kuma an fi yin sa misali a lokacin da ake damana, amma da yake lambu ne ana yin sa kowane irin lokaci. Ice ne wanda yake mai daraja, kuma ya samu karɓuwa musamman a cikin ƙasashe. Idan muka ɗauki irin ƙasar Beru daga cikin American Latiniya, sannan yankin watan Asiya wannan iccen ya samu karɓuwa sosai. Daga nan kuma yankin Afirka ɓangaren ƙasar Misira nan ma ya samu karɓuwa. Sannan a cikin ƙasashen Afirka inda yake ba da yanda yake so, irin ƙasar Kenya da ƙasar Tanzania da kuma ƙasar Ethiopia. To daga nan wannan ice kamar yadda nace sai ya farfaɗo mana nan, wanda kuma yanzu ana yin sa ne a cikin lambu, da kuma akan yi shi ne a cikin wani birbizo. Idan misali inda ake zubar da juji, za ka gan shi gashi nan ba tare da an shuka ba. Kamar yadda nace, mu muna da shi sifa biyu, amma siffar alayyahu ya kai siffa ɗaiɗaiɗai fiye da watan kala bakwai. Akwai wanda yake za ka gan shi green ne sosai, akwai kuma wanda yake da kala yana da daka ne, shi ne abin da ya shafi ma'ana kama a ce fuful haka, ko kuma wanda shi kuma ya yi kamar yalo-yalo. So yana da kaloli da yawa, amma mafi yawa kalar da aka fi amfani da ita, ita ce mai girin sosai. Kuma yakan yi faɗi gwargwadon yadda ya samu taki, yakan zo da ƙananan kunnuwa kuma yakan yi faɗi da manyan kunnuwa. Kuma bai cika yin tsawo ba kamar yadda wancan rukubu yakan yi tsawo wanda ke da ƙaya. Shi ƙayarsa tana nan ne tare da reshinsa, amma ba a ganinta kuma ba ta da watan kaifi kamar yadda rukubu yake da kaifi. So yana da fa'ida bisa ga yadda ake sarrafa shi. Musamman mutanen Zaria su sukan yi ainihin abin da ake ce masa fate, kuma sukan yi ne da ganyen shi alayyahu. Sannan mu mukan yi baɗa, kamar ita baɗa ta yi kama da ainihin watan fate kamar yadda ya kamata. To sannan mafi yawa wasu idan za su yi miya ta agushi sukan haɗa da shi, wasu kuma ko da ba miyar agushi ba sukan yi da shi alayyahu. Sannan kuma ba nan kaɗai take ba, wasu hatta da nama idan suna son yi saurin dafuwa sukan ɗebi ganyen watan ganyen alayyahu su dafa tare da shi. To sannan kamar yadda na faɗi, alayyahu ana iya haɗa shi tare da wasu sauran itace a dafa kuma su ba da abinci ba tare da an yi miya da su ba. To amma mafi yawa yanzu mutane sukan yi miya, wasu hatta da miyar tumatur sai sun haɗa da shi alayyahu. Wasu idan za su yi waina ma sukan sanya ganyen alayyahu a cikin kwaɓin ita kanta waina ɗin. To sannan alayyahu yana da tasiri sosai bisa ga ainihin sinadarin da yake ɗauke da shi wanda ke ba da abinci, wanda ƙungiyoyin likitocin duniya sun tabbatar da ingancin alayyahu a cikin abinci. Yana ɗaya daga cikin abin da ke kare wasu ƙwayaƙwayen cutar da za a iya tararsu a cikin abincin da ake ci. To sannan alayyahu, duk mutumin da ya lazumci amfani da alayyahu, Alal haƙiƙa za ka samu hanjinsa ba zai samu matsala ba ta hanyar cunkushewa. Yana nufin ɓangaren abubuwan da ke narke abinci sukan yi maraba da ganyen alayyahu. Kuma alayyahu ya bambanta da sauran wasu itacen da ke saurin ɓata ciki. Idan ka ga alayyahu ya taɓa ciki, to watakila lokacin da aka zo wajen wanke shi ba a wanke shi yadda ya kamata ba. A ƙa'ida akan buƙaci a wanke shi sosai, a kuma karkaɗe masa duk wasu datti waɗanda suka shige shi, waɗanda za su zama masa haɗari a cikin watan rayuwar ɗan adam. Alayyahu yana ɗauke da abubuwa masu kima, masu daraja, kuma waɗanda suke taimaka ma mutanen da ke fama da wasu cututtukan da za mu yi bayani. Farko, alayyahu yana ɗaya daga cikin ganyayyakin da ke ɗauke da calcium da kuma potassium da kuma abin da ya shafi hadid da kuma abin da ya shafi vitamin E da kuma B da kuma B2 da kuma B3. Wannan duka sinadarin da shi alayyahu yake ɗauke da shi. Kuma alayyahu, kamar yadda muka ce, muddin aka haɗa miyarsa, aka haɗa da ainihin wake ko kuma aka haɗa miyarsa da ainihin gyaɗa, to fa'idar da zai bada ba ‘yar kaɗan ba. Mutumin da ke fama da ciwon shuga, da za a sami alayyahu ana haɗa masa tare da sauran watan kayan ciki yana ci, alal haƙiƙa zai samu lafiyar da bai taɓa tunaninta ba. To sannan kuma alayyahu, hatta da mutumin da ke fama da ciwon zuciya, idan har ana haɗa masa a miyar alayyahu tare da miyar gyaɗa, za a samu zuciyar shi ta samu waraka kamar yadda ake tunani. To sannan mutumin da yake samun naƙasu ga abin da ya shafi hatta da kwakwalwarsa da tunaninsa, idan har aka samu alayyahu ana mai miyar ta tare da nama, ma'ana a sa kowane irin abu wanda ake buƙata na kayan ƙanshi, to tabbas za a samu abin da ake buƙata ta hanyar shi alayyahu. Kuma alayyahu watan ganye ne wanda ke ɗauke da abubuwa masu mahimmanci ga jikin ɗan adam, musamman mutumin da ke fama da ciwon hypertension da B, alal haƙiƙa ko da ya kai C, in dai har ana mutum watan miyar alayyahu yana amfani da ita akai-akai, to zai rabu da wannan ciwon na ainihin abin da ya shafi ciwon hanta ko kuma abin da ya shafi ciwon koda. To sannan mutumin da bai samun fitsari akai-akai, ma'ana imsakul baul, mutumin fitsarinsa ya riƙe, yana yi amma da ƙyar, to shi ma ana buƙatar ya ta amfani da shi alayyahu domin zai taimaka masa. Haka nan matan da ke da ciki, su ma ana buƙatar su yawaita amfani da alayyahu domin su samu sauƙi hatta da abin da ya shafi wajen haihuwa. In dai suna amfani da alayyahu, to za su samu sauƙin haihuwa. Sannan kuma zai taimaka ma 'ya'yan da ke ciki. Haka nan matan da ke shayarwa, su ma ana buƙatar duk miyar da za su yi, in sun samu ne, su yawaita amfani da shi alayyahu domin yana da tasiri mai yawa. Su ƙasashen da suka ci gaba ba ma ganyen kaɗai suke tsayawa ba, sukan yi amfani hatta da karan shi itacen kansa, domin sun san fa'idar da ke cikin karan, ballantana shi ganyen kansa. Kuma kamar yadda muka ce, mutanen da ke fama da matsala ta hawan jini, su ma ana so in har suna son su samu sauƙi da rabuwa da wannan hawan jini, su yi ƙoƙari a samu shi alayyahun ana haɗa shi tare da kabewa ana musu miya, to za su yi mamaki irin sauƙin da za su samu. Kuma alayyahu, kamar yadda aka sani, mafi yawa za ka ga hatta da waina in za a yi, to miyar za ka ga kusan ta alayyahu ita take da ƙarfi. To sannan waɗanda suke da hikima sukan yi ƙoƙari, ko da tumatur ya yi tsada, sukan samu ganyen shi alayyahu su kuma haɗa shi su yi miyarsa tare da albasa, wadda za ka ga ita ce za a zuba a kan shinkafa da ɗan manja, sai ka ga ta ba da alama kamar miyar da ake buƙata ta tumatiri. Amma wajen lafiya, lokacin da aka yi wannan miya ta shi alayyahu tare da albasa, to fa'idar da za a samu ba 'yar kaɗan ba. Hatta da mata waɗanda suke samun wasu naƙasu ta abin da ya shafi mu'amalarsu ta auratayya, a duk matar da za ka ga tana yawan sarrafa shi alayyahu tare da albasa, za ka ga watan ta zamo mai birgewa tsakaninta da mai gidanta. Sannan alayyahu yakan taimaka mutumin da ya yi nisa ga shekaru ta dalilin gyara masa fatar jikinsa, idan har ana yawaita mai miya ta shi alayyahu kuma yana amfani da ita.
Wanda kuma ya zamo an zuba shi alayyahun ya ji sosai. Kuma kamar yadda muka faɗi, a can mutanen da suke fama da rashin narkewar abinci da wuri, muddin suna amfani da miyar alayyahu, za ka ga wannan abubuwan sun narke, kuma zai taimaka ma saifa, zai taimaka ma huhu, zai taimaka ma ita kanta zuciya. Kamar yadda muka faɗi, hatta da masu ciwon zuciya, kusan daga cikin ganyayyakin da ake son su yi amfani da su ta ɓangaren miya akwai ganyen alayyahu, kuma yana da tasiri. Sannan idan har ana tunanin zuciya tana kumbura, to shi alayyahun ba sai ma an dafa shi ba, akan ɗebe shi a wanke shi, sannan kuma a kirɓa shi a tace ruwan ana sha, to za a samu fa'ida ga mutumin da zuciyar shi ake tunani ta kumbura. Sannan mata waɗanda suke fama da wannan cuta da ake ce masa cutar watan bayi infection, mafi yawa idan da har za su lazumci amfani da miyar alayyahu, to za ka ga alal haƙiƙa wannan abubuwan da yake damunsu ta hanyar ƙaiƙayi ko kuma ta hanyar ƙuraje sun samu sauƙinsa. To sannan kuma alayyahu, watan matar da ke da larura ta samun ƙuraje ko kuma ta samun kumburi ga al'aurata, da za ta samu alayyahu ta kirɓa shi tana yin tsarki da shi, shi kansa zai taimaka mata ya kashe mata ƙwayaƙwayen cuta. Kuma a cikin ganyayyakin da muke amfani da su na lambu, ba dan da ya zan ana yawan feshi ba ko kuma ana sa masa takin zamani, alayyahu shi ke ɗauke da sinadari kashi 95 a cikin 100, wanda dukkan su sinadarai ne masu ba da fa'ida ga jikin ɗan adam. Saboda haka alayyahu ganye ne wanda yake mai fa'ida, kuma ganye ne wanda ake buƙatar a dage da amfani da shi, ba don komi ba don tunanin fa'idodin da ke tattare da shi. Sannan kuma kamar yadda muka ce, yakan ba fata ni'ima, sannan ma'ana yakan buɗe kafafen gashi, wanda idan kafafen gashi na buɗewa wasu gurɓatattun ruwa suna fita ga jikin ɗan adam, zaka ga kullum fatarsa a cikin ni'ima, ko ya shafa mai ko bai shafa mai ba, zaka samu fatarsa cikin ni'ima. To sannan akwai abubuwan da suke da tasiri ga gashin ɗan adam. Mafi yawa mata idan gashin suna karewa, akan so su samu alayyahu, a samu kuma albasa, a ɗan samu gishiri, a kirɓa ana murtsike kai zuwa wani lokaci a wanke. To alayyahu yana da tasiri gaskiya, kuma kamar yadda muka faɗi, watan wadda ta fi ta wajen kamar nama idan ya samu gurɓata, in ana so naman ya zamo ƙwayaƙwayin cutar da yake cikinsa, to ana iya dafa shi tare da alayyahu. Amma wanda ya fi wanke wannan naman shine itacen da gaba za mu yi magana a kansa, shine itacen watan ɗaɗɗoya. Wani ganye ne shi kuma wanda kakanninmu suka kasance suna sanya shi ko kuma suna shuka shi a gefen randa domin ya tsaftace musu ruwa. Sannan kuma kamar yadda muka ce, hatta da nama in za a dafa, to shi alayyahu yana da nashi tasiri, duk da bai kai tasirin wannan ita itaciyar ba. Amma shi kansa idan nama ya gurɓata, don tunanin kashe ƙwayaƙwayen cutarsa, akan so a zuba alayyahu wajen dahuwar shi wannan naman. Kuma kamar yadda muka ce, alayyahu akan sarrafa shi cikin abinci daban-daban. Mun ce akan yi miya ta waina, sannan akan yi miya ta tuwo, sannan kuma akan yi watan abin da ya shafi abincin zage-zage, ina nufin fate, sannan kuma akan yi amfani da shi a yi baɗa da shi, sannan kuma akan yi abubuwa da dama tare da shi kansa alayyahu, ga matan da suka iya sanin kimar girki da kuma waɗanda suka karanci yadda ake girki. Alayyahu ganye ne wanda shike mai kyau, kuma ganye ne mai sauƙi, wanda yanzu lokacin shi ya kama, kyauta ne kaɗai ba za a baka ba. Ɗan kaɗan ne za ka saya, in aka samu da ta iya sarrafa shi tare da albasa, sai ta miyar ta ba tare da ta kashe kuɗi ba wajen miyar tumatiri. Kuma tumatir watan duk yanda za mu faɗi falalarsa da alkhairinsa, idan muka zo muka faɗi ainihin shi alayyahu, to za ka ga tumatur ya ɗan tsaya gefe ɗaya yana kallon wane ne alayyahu kuma wace miya ce ta alayyahu. Yasa za ka ga yankin Asiya su kusan da sun yayyanka shi haka za su zamo kawai, shi ya fi ƙarfi ma wajen cin abinci. Da wahala ka ga duk abin da za su haɗa sai dai su ɗan haɗa da abin da ake ce masa tarugu, amma wannan ganyayyaki irin su itir, irin su shi abin da ya shafi alayyahu, za ka ga shi suke rambaɗawa a cikin duka yanayin abinci. To alayyahu yana da tasiri mai yawa, kuma alayyahu wani abinci ne Wanda yake mai tasiri bisa ga ainihin gyara rayuwa da kuma ba ta kuzari da kuma taimakon jini shi kansa. Sannan kuma yana tsaftace ruwa waɗanda suke lalatattu. Domin daga abin da zai gaya maka, da za a ce misali a cikin gida duka sun kamu da wani cuta wadda ake cewa typhoid ko malaria, da za a samu ganyen shi kansa alayyahu a haɗa shi tare da lemun tsami tare da citta a dafa ruwan kawai ana shan su, za ka yi mamaki ka ga abin da shi za a tizge shi kuma a ci shi. Yau gashi ya ba da waraka don ya tsaftace gurɓatattun ruwa wanda suka taru ta hanyar watan ba da rashin lafiya mai zafi, yana nufin typhoid ko malaria. Alal haƙiƙa shi alayyahu yana ɗaya daga cikin itacen da ke yaƙar ciwon cholera, kuma da yawa za ka ga akwai abubuwa da dama, hatta da ainihin abin da ya shafi dahuwar wake, irin a ce ai faten wake, za ka ga ana zuba alayyahu. To ta dalilin zuba alayyahu za ka ga an samu kashe ainihin maganin da ake zuba ma wake. Da mafi yawan wakenmu akan zuba masa chemical ɗin da bai dace ba, amma ta dalilin zuba masa ganyen alayyahu sai ka ga an samu sauƙi wajen cin ba tare da an samu haɗari ba ga shi wannan waken wanda ke ɗauke da chemical. Alal haƙiƙa alayyahu ana amfani da shi ga abubuwa da dama wajen dahuwa, hatta da koda kaji ne irin wa'annan in sun samu ne, ya zama lokacin da za a dafa ya zamo akwai alayyahu a ciki. Kuma kamar yadda na gaya maka, alayyahu yana da tasiri kuma abu ne wanda muka riƙe shi ana miya da shi kuma ana abubuwa sosai a cikinsa. Kuma ganye ne wanda da za a haɗa shi tare da sauran ganyayyaki a ce an dafa su ga mutumin da ke fama da cuta ta cikin cikinsa, hatta da abin da ya shafi cuta ta kansa, a samu ganyayyaki su zamo kamar ganye kala biyar a haɗa su tare da alayyahu a dafa, mutum yana ci, to zai yi mamakin irin lafiyar da zai samu. Hatta da irin mutanen da ke samun rama kuma suna buƙatar watan su ɗan farfaɗo su kansu, idan har suna yawan ma'amala da wannan ganyayyaki a haɗa da shi alayyahu tare da sauran ganyayyaki, to alal haƙiƙa za a samu abin da ake so kuma za a yi mamaki irin lafiyar da za su samu. Sannan mutumin da ke son ya nisantar da kansa daga kitse, watan kitse kamar kun mun sha bayani, kitse guda uku yana da haɗari ga jikin ɗan adam: Da kitsen da ke zagaye hanji, da kitsen da ke zagaye koda, da kitsen da ke zagaye zuciya. Wannan kitse ne waɗanda suke da haɗari. To mafi yawa mutumin da ke amfani da waɗannan ganyayyaki to zai samu abubuwa da dama waɗanda za su yaƙi wannan watan cuta. Kamar yadda na gaya maka, alayyahu shi kaɗai yana ɗauke da vitamin A, kuma yana ɗauke da B, yana ɗauke da B2, yana ɗauke da B3, har ma B6, har akwai inda ya kai B12. So yana ɗauke da sinadarai waɗanda suke masu tasiri a jiki. Wannan abinci ne wanda shike mai sauƙi, kamar yadda na ce abinci ne wanda ba a kashe kuɗi da yawa wajen aiwatar da shi da kuma sarrafa shi. Kuma abu ne wanda yake ya kamata a ce mun tashi tsaye mu gano ganyayyakin da muke da su, Allah ya albarkace su. Su wasu ƙasashe kusan su suke sarrafawa kuma suke haɗa abinci. Misali ƙasar India, idan ka ga yadda suke watan sarrafa shi alayyahu, kai za ka yi mamaki a cikin girki. Duk wata miyar da za su yi sai sun ɗebe shi sun zuba shi, kuma za ka gan shi wani bi ma ga shi kamar da ransa, kawai wanke shi aka yi. To haka nan ƙasashen Syria, a da ko da kek wani abu dai za su yi, za ka ga suna sa wannan ganyayyaki ba don kuma don tunanin samun koshin lafiya. Kuma idan ka lura hatta da nan Najeriya, in muka lura da mutanen da muke maƙwabtaka da su, ma'ana wanda duk ƙasan mu ɗaya, amma za ka ga amfani da suke da ganyayyaki da wahala ka same su asibiti, saboda su sun ɗauki wannan ganyen sun sa shi a cikin abinci fiye da mu yanda muka ɗauki wannan abincin. Kuma da yawa za ka ga wasu waɗanda su suka tafi kwata da ko shinkafa za su ci, to za su yi ƙoƙari a dafa ta tare da alayyahu alabashi a zuba mata miya a sama. Kuma kamar yadda na gaya maka, waɗanda suka ƙware mata wajen girki, za ka ga miyar da za su yi da alayyahu ita ce za ta zamo matsayin miyar da ake kira miyar dage-dage, kuma za ta ba da abin da ake buƙata. Kuma alayyahu, kamar yadda na ce, mutanen Zaria mutane ne watan duk fate in za su yi to sai sun samu alayyahu. To.
Har ya kasance in ce mutanen Kaduna gabaki ɗaya. Da haka ma sauran wasu wurare wanda su kansu suna amfani da shi, watan za ka ga alayyahu dai yana tafiya gaba. Wasu kuma hatta da koda farar shinkafa za su dafa, to za ka ga sun yi ƙoƙari sun sanya alayyahu tare, ya zamo an yi dafa duka da shi. So akwai fa'idodi da dama ga abin da ya shafi ganyen shi alayyahu, kuma yana ba da abin da ake so ga ainihin ita kanta taimakon ita kanta rayuwa. Kuma da yawa watan ganye ne wanda shike da tasiri hatta da mutanen da suke da watan wata kuturta da ake kiranta baras. Za a samu ganyensa, a samu ganyen zogale, a cakuɗe ana murtsike mutumin da ya samu kuturta baras, ma'ana wanda jikinsa yakan yi wasu ƙuraje ko kuma ya bushe, ko da an sa mai za ka ga kullum a cikin bushe. To da za a samu ganyen shi alayyahu a haɗa shi da ganyen zogale a kirɓa ana murtsike jikin shi wannan mutum, za ka ga lokaci ɗaya Allah ya ba shi lafiya ya kuma rabu da waɗannan ƙurajen. Haka da za ka ga mutum yana cikin fama da ainihin ƙaiƙayin jiki wanda yana susawa jikinsa yana yin roɗo-roɗo, da za a samu ganyen shi alayyahu a haɗa da ganyen zogale a kirɓa su sannan a kwaɓa da manja a shafe jikinsa, za ka ga cikin lokaci kaɗan babu wannan ƙaiƙayin kuma jikinsa ba zai yi ruɗu-ruɗu ba. So alayyahu yana taimako ba ɗan kaɗan ba ga abin da ya shafi lafiyar ɗan adam, kuma yakan tsaftace masa ruwa, sannan hatta da ainihin jininsa yakan tsaftace. Kuma da yawa za ka ga waɗanda su suka yi nisa, za ka ga mafi yawa ba su yadda a yi musu miya ba tare da an sanya ire-iren waɗannan ganyayyaki ba, domin tasirin su da fa'idodinsu da abin da suke ɗauke da shi. Amma wasu za ka ga baki ɗaya ma ba hankalinsu wajen wannan ba, saboda haka za ka ga wasu a cikin abincin da ake ci akan ɗauki cuta. Amma da za a ce ana amfani da waɗannan ganyayyaki, duk abincin da kake ci bi iznillahi ko da yana da cuta, to wannan ganyayyakin za su kashe wannan cutar, kuma za ka ga mutum yana rayuwarsa ba tare da ya samu matsaloli ba. So alal haƙiƙa watan alayyahu yana taimakawa kuma yana da kima, yana da daraja. Kamar yadda na faɗi, ƙasashen da suka ci gaba sukan yi amfani da waɗannan ganyayyaki, ba sa barin su a cikin duk wani abincin da za su ci. To mu nan Allah ya albarkace mu da wannan ganye wanda ko ina ko a cikin gidanka za ka iya dasa shi kuma za ka iya amfani da shi. Ƙasashen da suka ci gaba, irin ina nufin Turawan Ingila, akwai waɗanda muka gani su gabaki ɗaya sukan dasa ire-iren wannan ganyayyaki a cikin gidajensu ne. Duk lokacin da za su buƙata sai su tsirgo su, sannan kuma su zo su sarrafa su kuma su yi amfani da shi. So akwai fa'idodi masu yawa waɗanda za su taimaka, kuma za ka ga hatta da ainihin itacensa saboda fa'idarsa, da ainihin kaji da za a kankare, ma'ana a yayyanka, saboda itacen na da laushi, za ka ga suna ci. Kuma kamar yadda na gaya maka, su ƙasashen da suka ci gaba hatta da ainihin itacen nashi ba su bari, ba ma ganyen ba, illa abin da suke kai sukan wanke su tsaftace sannan kuma su yi amfani da shi. Hatta da itacen nashi, mutumin da ke fama da yawan fitsari, idan har aka kirɓa mai itacen aka jiƙa yana sha, shi ma za ka ga wannan fitsarin ya ɗoke. Misali mutumin da shuga ya kai mai har yana fitsari akai akai, to duka in dai har yana amfani da shi zai samu watan muhimmin abin da zai taimaka masa bisa ya hana shi daga cikin waɗannan abubuwa. To alayyahu, kamar yadda muka yi shimfiɗa kuma har muka kai cikin tafiya, watan ganye ne mai fa'ida kuma ganye ne wanda ke ɗare sinadarai masu amfani. Don haka mutane, kowa wanda ke son ya samu cikakkiyar lafiya da kuma kariya daga barazanar wani abinci, domin mafi yawa abincin da muke ci abinci ne wanda an gina shi akan takin zamani da kuma ainihin wani feshin da bai kamata ba. To mafi yawa ta hanyar miya da muke yi da kuma ganyayyakin da muke ci, sai mu samu ya kashe mana waɗancan ƙwayaƙwayan cuta da za su zamo barazana a cikin jikinmu. Da mafi yawa cirurrukan da muke ta fama da su, mafi yawa muna samun su ne a cikin abinci. Da fatan Allah ya ba da ikon kiyayewa, domin abinci shine lafiyar ɗan adam. Kuma daga lokacin da abincinka ya gurɓace, to alal haƙiƙa lafiyarka za ta zama cikin haɗari. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da waɗannan ganyayyaki, muna masa godiya domin ni'imarsa ta wuce a ƙirga. Allah muke godewa.